الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda shi ne ya ƙirƙiri halittar mu domin mu kaɗaita shi da bauta. Shi ya tsara mana ibada yadda za mu kaɗaita shi da bauta da wannan ibada ɗin. Ya nuna mana kaifiya na yadda za mu bauta mishi da kuma lokutan da za mu bauta mishi. Allah ya sake jawo rayuwarmu zuwa cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadan, wata mai falala, wata mai albarka, wata na tsira ga dukkan wanda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama. Wadda Allah ya ja kwanakinsa zuwa cikin wannan wata mai albarka, to kamar an kai shi tudun mun tsira ne. Mu yi ƙoƙari bayan Allah mu ribaci wannan gagarumar dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake bamu a rayuwa. Akwai gwamman mutane waɗanda bara muka yi azumi da su, muka yi tafsiri da su, wadda bana suna kwance a cikin kaburburansu. Ta yiwu baɗi ba dukanmu da mu sake kuma halartar wannan watan ba. Wannan dama da Ubangiji ya bamu, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan daman Domin dama ce da in ta wuce to kuma sai mai nisan kwana. Muna roƙon Allah ya datar da mu da dukkan ayyukan alkhairi a cikin wannan watan da ma sauran abin da ya rage a cikin rayuwarmu. Abin da za mu yi, Allah ya karɓa mana. Kurakurenmu Allah ya yafe mana. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1440, wadda yau 6 ga watan 5 miladiya tana 2019. Tafsirinmu na bana, insha Allahu, za mu fara ne daga farkon Suratu Tahrim, domin karatunmu na baya mun kwana a ƙarshen Suratu Talak. Suratu Tahrim sura ce madaniya. Ɗaya daga cikin manya-manyan darussa da Suratu Tahrim take karantaswa shine tsarin zamantakewa tsakanin mai gida da iyalansa a cikin gida, da kuma abin da ke wajibi a kansa da kuma abin da ke wajibi a kansu. Domin suran ta faro ne da babban gida, gidan Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadda ya kamata mata su riƙe mazajensu bisa gaskiya da amana, yadda ya kamata mai gida ya zauna da iyalansa a bisa gaskiya da amana. Suran ta karantas da mu game da abin da ya shafi hukuncin haramta wani abu da ya halatta gabawa, da kuma yadda ake kafaran wannan haramtawan ko kuma warware rantsuwa da mutum ya kulla. Bayan ya kulla, sai wani al'amari ya taso wadda zai warware wannan rantsuwar, imma saboda ganin abin da ya haramta ma kansan ko abin da ya yi rantsuwa a kansan shine mafi alkhairi, to sai ya warware wannan rantsuwan ko ya janye wannan haramcin, kuma sai ya yi kafara. Jama'a, mun fahimta? Yana daga cikin darasi da Suratul Tahrim take karantaswa shine amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya danka wa iyaye na 'ya'yansu, mazaje na iyalansu, domin tsare su daga azabar Allah a ranar alkiyama. Allah ya ba mu misalsalu game da abin da ya shafi imani da kuma kafirci. Wadda ya yi imani da Allah ya tsira ko daga wani irin family ya fito. Wadda ya kafirce ma Allah, ya juya baya, ya taɓe, shi ma ko daga wani irin gida ya fito. Allah bai taɓa aibanta wani da nasabarsa ba. Allah bai taɓa aibanta wani, ya kushe wani, ya soki wani, ya aibanta wani saboda kawai ga ƙabilar da ya fito ko ga family ko ga irin gidan da ya fito ba. Ko a gidan 'yan iska zalla ya fito, Allah bai sukansa don gidansu gidan 'yan iska ne, har sai shi ma in ya zama ɗan iska ɗin. Sannan duk irin gidan da mutum ya fito, gida ne ko na annabta ne, Allah ba zai yabe ka don ka fito daga gidan annabta ba har sai ka zan mutumin kirki wadda yake bin irin tarbiyyar gidansu. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka ba a sukan mutum don ƙabilarsa, ba a sukan mutum don nasabarsa, ana sukan mutum ne a bisa halayensa, a bisa kafircinsa ko mummunan aikinsa. Haka kuma ana yaba mutum ne bisa imaninsa, gaskiyarsa, tsayuwansa akan al'amura na ƙwarai. Jama'a, mun fahimta? Allah ya samu dace. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nabiyyu. Allah ya ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, darajarsa, ƙimarsa, matsayinsa ya wuce duk lissafin wadda zai yi lissafi. Shi ne kaɗai wadda ko cikin annabawan Allah da manzannin Allah, shi Allah in zai magana da shi bai kama sunansa, sai ce ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, amma bai ce mishi ya Muhammadu. Duk inda ka ji an kama sunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an kira sunan Muhammadu a cikin Alkur'ani, to Allah na ba da labari ma al'umma ne game da shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, mun fahimta? Sai ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Wani gusa ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Wani gusa ya ce Muhammadun Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ai ba Allah ba ne, shi ba mala'ika ba ne. Allah ya ce manzo ne daga cikin manzannin Allah. Qad khalat min qablihi rusul, kuma manzanni sun shuɗe kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga anan gun Allah na ba mu labari da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Allah ya ce Annabi Muhammad ba wani ba ne face manzo ne na Allah. Kun ga Allah ya ba mu labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Aya ta biyu Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ba uban wani ba ne daga cikinku. To ba baban wani ba ne daga cikinku. Walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, sai dai manzo ne na Allah, sannan cikamaki ne na annabawa. Aya ta ƙarshe da Allah da aran ma ya karanta, Allah ya ce Muhammadur Rasulullah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Kun ga dukkan waɗannan ayoyi da sauran ire-iren su a cikin Alkur'ani suna nuna wata magana, wani saƙo, wani bayani Allah ke ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da shi manzon Allah. Jama'a, mun fahimta? Amma shi idan Allah zai magana da shi, Bai kama sunansa ya ce ya Muhammadu kaza, a yi kaza ko a bar kaza. Saɓanin dukkan sauran manzannin Allah, inda za ka yi ta tilawan Alƙur'ani haka za ka ga kowane annabi ko manzo, shi idan Allah ya zo zai magana da shi, sunansa yake kamawa na yanka, Allah sai yi magana da shi. Wa ƙulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna.
اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙulna ya Adamu, Allah ya ce sai muka ce ya Adamu. Kun ga Adam shine sunan yanka na Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da Allah zai yi magana da shi sai ya ce sai muka ce ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata, kai da matarka ku zauna a cikin gidan aljanna. Wa nadainahu an ya Ibrahim.
أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Qala ya Musa inni istafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami.
اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa.
الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Ya Zakariya inna
إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم.
مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب.
Dukkan waɗannan manzanni idan Allah subhanahu wa ta'ala ya zo zai magana da ɗaya daga cikinsu, to yakan kama sunan yankansa sai ya yi magana da shi. Ƙala ya Musa, Allah ya ce ya Musa inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ka tuna na zaɓe ka akan mutane ta hanyar baka manzanci na da kuma yin magana da kai. Duka haka Allah Ubangiji ke kiransu, amma bayi kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa sai ka ji yan bid'a suna cewa wai ba mu san manzan Allah. Ya yadda a yi ba da ka so manzan Allah ba alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, don neman yardan wani sashi na matanka. Allah sai ce wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Ma'ana wannan abin da ka haramta din Allah ya gafarta, Allah ya ji kai. Jama'a mun fahimta?
Sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba irin kurakurai da yake shigo ma wani sashi na annabawa ko manzanni, duk wadda wani kuskure ya shigo mishi, to Allah kan ba shi dama sai ya roƙi tuba a gun Allah, Allah sai ce ya yafe mishi. Jama'a mun fahimta? Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce mishi me yasa kai abu kaza, Allah sai ya ce to na yafe, magana ya ƙare. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga garin Misira. Wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha.
المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shigo garin Misira, Allah ya ce a lokacin kafa ya ɗauki. Wa wajada fiha rajulaini yaktatilan, sai ya samu waɗansu mutane biyu suna faɗa, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Ɗaya daga cikin waɗanda ake faɗa da shin yana daga cikin jama'ar Annabi Musa, Banu Isra'il, wa hadha min aduwihi, wancan kuma yana daga sashin Fir'auna, maƙiyin Annabi Musa. Fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, wadda yake ɓangaren Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya nemi gudumawa da ɗauki daga Annabi Musa akan wannan abokin gabansa. Jama'a mun fahimta? Annabi Musa ya shigo cikin garin Misira sai ya samu waɗannan mutane biyu suna faɗa. Wannan yana ganin ɗan uwansa Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya ce ya zo ya taimake shi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana zuwa zai raba wancan, kawai sai fara irin bankaɗan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Annabi Musa da ya dunkule hannu ya dake shi sai ya jefar da shi matacce. Fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Qala hadha min amali shaitan. Sai ce wannan aikin da na yin aikin shaidan ne. Innahu aduwwun mudillun mubin. Shaidan makiyi ne baki mai batarwa kololo, ma'ana duk lokacin da ya samu dama akan ka zai batar da kai. Qala rabbi, sai Annabi Musa ya ce inni zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta mini. Faghfara la, Allah ce sai muka gafarta mishi. Kun ga Allah sai da ya bashi dama ya roki Allah ka gafarta mini, Allah ya ce sai muka gafarta mishi. Jama'a mun fahimta? Annabi Adam alaihi salatu wasalam ba ya ci itaciya ba? Bayan Allah subhanahu wata'ala ya hana shi cin itaciyar da shi da matarsa, shedan yayi ta kai kawo, yayi ta wasuwasi ma annabi Adam alaihi salatu wasalam. Can sai ga annabi Adam da matarsa sun ci itaciya, sun ci itaciya. Wa nadahuma rabbuhuma.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, annabi Adam da matarsa. Allah sai ya ce musu alam an hakuma an tilkuma shajara. Allah ya ce ashe ban hane ku ba daga cin waccar itaciyan? Wa aqul lakuma, ashe ba na gaya muku ba, inna shaytana lakuma aduwwun mubin, shaydan makiyinku ne mabayyani.
Zai iya zamar da ku, zai iya tabar da ku. Qala rabbana, annabi Adam da matarsa sai suka ce, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah in baka gafarta mana ba, wa tarhamna, Allah in baka mana rahama ka ji kanmu ba, lanakunanna minal khasirin, Allah za mu kasance daga cikin waɗanda suka yi asara. Ya nemi gafara a gun Allah ko bai nema ba? Allah sai ya ce fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Annabi Adam sai ya karɓi kalmomi daga wajen ubangijinsa, kalmomin da zai tuba ma Allah, ya koma zuwa ga Allah. Allah ya bashi waɗannan kalmomi da zai tuba da su, ya kuma tuba, fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa. ‘Yan uwa, muna fahimta? Wata shari'a annabi Dawud alaihi salatu wassalam yayi, shari'ar mutane biyu ne suka zo gaba gare shi. Wannan ya ba da statement ɗinsa da abin da ya faru, kafin wannan ya ba da nashi, annabi Dawud sai ya hukunci. Bayan ya yi hukunci, sai kuma ya gano akwai jarrabawa a ciki, domin shari'ar ba a yi ɗayan adalci ba, an kawo ƙaran shi ne, ba a ba shi dama ya ce komai ba, kuma aka yi hukunci. Allah ya ce wa zanna Dawudu.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Fagafarna lahu dhalik.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Bayan annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya yi hukuncin, sai kuma ya tsinkayi abin da ke cikin hukuncinsa. Allah ya ce wa zanna Dawudu, ai aikana Dawudu annama fatannahu. Annabi Dawud sai ya samu yaƙini da tabbas cewa jarrabawa muka mishi. Wannan hukuncin da ya yi an samu ibtila'i a cikinsa. Wa zanna Dawudu annama fatannahu, mun jarabce shi ne, fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafaran ubangijinsa, wa kharra raki'an wa anabe, ya faɗi yana mai sujuda, yana mai komawa zuwa ga Allah. Allah ya ce faghfarna lahu zalika, sai muka gafarta mishi wannan abin da ya faru. Ƴan uwa, muna fahimta? To amma kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, don neman yardan wani sashi na matanka. Allah sai ya ce wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, ma'ana abin da ya faru Allah ya yafe. Jama'a mun fahimta? Lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, gangami ne mai yawa, sai aka samu munafukai da suka noke. Bayan sun noke kuma suka yi ta ingiza bayin Allah akan kar su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah ya shirya jarrabawa ne ma kowa, za a bayyanar da masu gaskiya da waɗanda suke da munafirci a cikin ransu. Jama'a mun fahimta? To munafukai sai suka fara kawo uzuri wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai ya zo ya same shi ya ce mishi, ya Rasulallah, na kintsa na shirya zan fito mu tafi Tabuka, sai yaro na ya kama amai da gudawa. Annabi sai ya ce mishi ba damuwa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya gafarta maka. Wannan sai ya zo ya ce har na kintsa zan fito, sai na ji labarin mahaifiyata tana hanya za ta kawo mana ziyara. Annabi sai ya ce ba komai, ka zauna abinka. Suka yi ta kawo uzuri. Allah sai ya ce mishi afallahu anka lima azinta lahum.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Allah ya ce afallahu anka, Allah ya maka afuwa. Sannan sai ya ce lima azinta lahum, don me ka ba su izini? Jama'a mun fahimta? Kun ga dara ce ne me yasa ka ba su izini? Sai ya ce Allah a yafe mu. Allah sai ya ce to na yafe. Allah sai ya fara da na yafe, me yasa ka ba su izini? Hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Ai da ka bari har sai ka ga kololo masu gaskiyansu da makaryatansu. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Saboda me kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik, kana neman yardan wani sashi na matanka. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Ya tabbata a cikin Sunanul Kubra na al-Imam Nasa'i, Anas dan Malik yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanat lahu amatun yaqauha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa, wata kuyanga da kuma yake saduwa da ita, ita ce Mariyatul Qibtiyya. Mariya, ɗaya daga cikin sarakunan Misira, ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautanta. Annabi sai ya riƙe ta, bai yanta ta ba, ya ci gaba da kusantanta, domin dama ka'ida da Ubangiji ya ajiye makuyanga, yana magana game da mu'minai sai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Allah ya ce muminai masu tsoron Allah, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, Allah ya ce li furujihim hafizun, suna tsare farjojinsu. Mumini wadda yake tuna tsayuwan alkiyama, wallahi baya zina. Illa ala azwajihim, Allah ya ce ba sa biyan bukatansu sai akan matansu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da damar su ta mallaka. To wannan Mariyatul Qibtiyya ku yanga ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Annabi na saduwa da ita. Anas ya ce falam tazal Aishatu wa Hafsatu, Nana Aisha da Nana Hafsa ba su gushe ba, su kai su kawo, su kai su kawo, hatta harramaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da Annabi ya haramta ma kansa Mariya. Ya ce musu, to ku kwantar da hankalinku, daga yau ba zan sake saduwa da ita ba. Sai ya rantse. Jama'a, mun fahimta? Wannan in ta shigo sai ta ce, to manzon Allah, wannan dai ku yanga ce, me da mu nuna mata a matsayinmu na matan gida? Yadda ake kwanciya da mu haka ake kwanciya da ita. Yaya da a yi mu a ce muna da kwarjini a wajenta? Wannan in ta shigo sai ta maimaita, wannan in ta shigo sai ta yi mita akan haka. Ana sai ce falam tazal bihi Aisha wa Hafsa hatta harramaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik. Yace sai wannan ayan ta sauko, Allah ya ce ya kai annabin Allah, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka don a gamsar da waɗansu mata? Allah ya ce wallahu gafurur rahim, Allah ya gafarta abin da ya faru. Allah ya ce amma akwai sakir. Amin. Jama'a, mun fahimta? A riwayar al-Imam al-Bukhari, Nana Aisha radiyallahu anha ita ta ba da labarin da kanta da kanta. Ta ce kanan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance ya shirabu asalan inda Zainab binti Jahshin wa yamkusu indaha. Yakan shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin ya sha zuma, ya zauna ya yi hira a ɗakin Zainab bintu Jahshin. To ashe wannan zama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi ya motsa kishin sauran matan gida. Jama'a, mun fahimta? Idan ya shigo kowane yammaci, kafin ya wuce ɗakin da zai kwana a gunta, to yakan shiga wannan ɗakin su gaisa, ya ji damuwanta, ya ji kokenta, ya mata hira. In ya fito sai ya shiga wannan ɗakin, daga wannan ɗakin sai ya shiga wannan ɗakin, daga wannan ɗakin sai ya shiga wannan ɗakin, don matan su tara ne a cikin gidan. Jama'a, mun fahimta? To idan kika bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin, to kuma sai dai kin jira lokacin da ya fito. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son zuma matuƙa.
Zainab bintu Jahshin ita kuma tana tanadin zuma da duk abin da ta lura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙata. Jama'a, mun fahimta? Wannan shiga ɗakinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi don ya sha zuma ya kuma zauna ya yi hira, ta ce wannan abun sai yana sukanmu, sai ba mu jin daɗin shi. Fatawa ta'atu ana wa Hafsa, ta ce sai muka je muka haɗa baki da ni da Nana Hafsa, ala ayyatina da kala alaiha, akan in ya fito daga ɗakin Zainab, duk wanda ya shiga ɗakinta daga cikinmu, faltakul, ta ce mishi, akalta magafir, ka ci magafir, wani abu ne mai ƙarni mai wari kamar tafarnuwa. To ita da kanta dama Nana Aisha take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya shukku alaihi an yujad min hurri, ma'ana arrihul khabis. Yana daga cikin abin da ke ɗaga ma Annabi hankali a ce wani abu na ƙarni a jikinsa. Jama'a, mun fahimta? To tun da ta gano, sun gano ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga mishi hankali shine a ce an ji warin wani abu a jikinsa, to sai suka biyo ta wannan channel ɗin. Jama'a, mun fahimta? Suka ce tun da yakan shiga ɗakin ya sha zuma ko ya sha abin da yake sha a ɗakin, in ya fito duk wadda ya shigo ɗakinta ta ce ta ji warin magafir a tattare da shi. Haka kuwa ya faru. Bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin ya sha zumarsa, yana fitowa sai ya yi ɗakin Nana Hafsa. Yana tinkaran Nana Hafsa sai ta ce, ya Rasulallah, akalta magafir. Ta ce ka ci wannan magafir ɗin ko? Inni ajidu riha magafir. Ta ce manzo Allah, warin wannan kaman tafarnuwan yana tashi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai Annabi ya ce la bal sharibtu asalan inda Zainab binti Jahsh. Ya ce mata ban ci magafir ba, amma dai na sha zuma a ɗakin Zainab bintu Jahshin. Kaga shi dama bai gano abin da aka shirya ba. Alaihi salatu wassalam. Sai ce walakin lan a'udala qad halaftu. Ya ce wallahi ba zan sake shan wannan zumar ba, tunda nakan sha takan cutar da ku. Ina so kuma buƙatar su ta biya kenan. Sai ya ce mata la tukbiri bidhalika ahadan, amma fa karki yadda ki gaya ma wani wannan abun da na gaya miki. Ai dole a ɓoye ko doctor?
Gaskiya ya kamata.
Misali kai ne kana da mata biyu, wata sai ta shirya ma girki, sai ka ci girkin, ɗaya sai ta yi complain, sai ka ce insha Allahu duk abin da wacce ta shirya baran sake ci ba. To ai kai ma bara ka so labari ya shiga kunninta ba. Sai ya ce mata to amma karki gaya ma wani. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya saukar da wannan ayan, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik, kana neman yardan matanka. Wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Allah sai ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah ya shar'anta muku warware rantsuwoyin da kuka yi. Allah ya ce ku yi kafara a ci gaba da abin da aka ce ba za a yin ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce tun da ka haramta ma kanka Mariya ko ka haramta ma kanka shan zuma a ɗakin Zainab bintu Jahshin, Allah ya ce to wannan haramtawan bai yi ba. A warware rantsuwa, a yi kafara. Allah ya ce a zo a ci gaba da shan zuma. Duk wadda ita ma take son miji, ita ma ta ajiye zuma. Haka ne, ai miji ba a ƙwace shi da buɗe ido, da dabarbaru da iya zama da miji ake karɓar miji. Allah ya ce a warware rantsuwa, a warware rantsuwa.
A ce ba da a sake shan zuman Zainab ba, Allah ya ce a warware, a warware, a ci gaba da shan zuma. Wadda ita ma take son hira a ɗakinta ta ajiye zuma. Jama'a mun fahimta? Shine Allah a suratul Ma'ida yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
La yu'akidukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramta daɗaɗan ababa wadda Allah ya halatta muku. Allah ya ce ku ce haramun. Allah ya ce kar ku haramta. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramta daɗaɗan ababa wadda Ubangiji ya halatta muku. Sai ya ce wala ta'tadu, kar kuma ku wuce gona da iri. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu wuce iyaka. Wakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, Allah ya ce ku ci daga abinda Allah ya azurta ku na halal ɗinku daɗaɗa, ba waɗanda suke cutar da ku ba. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku kuma ji tsoron Allah wadda kuka ba da gaskiya da shi, ma'ana ku ji tsoron Allah da kuka yi imani da shi. Allah sai ya ce la yu'akhidhukumullahu bil lagwi fi aymanikum, Allah bai kama ku da rantsuwar da ba ku shirya yin ta ba. Jama'a mun fahimta? La yu'akhidhukumullahu bil lagwi fi aymanikum, Allah bai kama ku, ma'ana ba zai muku azaba ba da rantsuwar da ba da niyya kuka yi ta ba. Mutum ne aka ce mishi kaga wani, sai ce wallahi na gan shi. Kaga tambayan sa kai kaga wani, me ya kawo wallahi a ciki? Ka san ai haka mutanen musulmi. Abu kaza yana bukatan amsa, kawai mutum sai ya rantsa. To irin wannan rantsuwar ba shiri da niyya ake shirya yin ta ba. Allah ya ce to bayi kama mutum idan ya yi ta ya hukunta shi, amma a ji tsoron Allah a daina irin rantsuwa barkatai. Jama'a mun fahimta? La yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, Allah bai kama ku da rantsuwar da ba sai da kuka shirya kafin kuka yi ta ba, kawai kuna faɗanta ne saboda yau da gobe. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, sai dai Allah yana kama ku ne da rantsuwar da kuka shirya kuka kudurce ta kafin kuka yi ta. Ma'ana rantsuwa ce da nufi aka yi ta, da nufi aka yi ta. To Allah na kama mutum da wannan rantsuwar. Fa kafaratuhu, Allah ce to kafarar wannan rantsuwa da aka yi ta a bisa nufi aka shirya kafin aka yi ta. Jama'a mun fahimta? Rantsuwa malamai suka ce ya kasu kashi uku. Akwai al-yaminul lag, wannan rantsuwa na eh wallahi, a'a wallahi, to shi ba kafara a kan shi. Abinda ake bukata yana daga cikin ladabi ga Allah rashin yawaita rantsuwa da sunansa akan kowane barkatan abu. Jama'a mun fahimta? Ya kamata ka zama mai ladabi ga Ubangiji, tun da rantsuwan nan da sunan Allah za ka yi ko wata sifa daga cikin sifofin Allah, bai kamata barkatai haka kawai ka dinga kama sunan Allah ba. Wannan rantsuwa da ake yin ta ba da nufi ba, ba kafara a kanta, kuma Allah baya azaba a kanta. Na biyu ita ce al-yaminul munaqida, Wadda aka shirya aka yi rantsuwan akai shine rantsuwan da aka yi shi akan wani abu da yake tafi nan gaba. Kamar ka ce wallahi ba zan sake magana da wani ba. Kaga wani mataki kake so ka ɗauka nan gaba. Wallahi ba zan sake ziyartar wani ba, wallahi ba zan sake ba ma wani abu kaza ba. Ko ka mai nasiha bai ji ba, ka ce wallahi ba zan sake mishi nasiha ba. Jama'a mun fahimta? To idan kai irin wannan rantsuwan, matuƙar ka rantse akan wani abu ne ba za ka yi ba kuma abin ya dace, to Ubangiji na so ka warware rantsuwar, ka yi kafara, ka ci gaba da wannan aikin alkhairi. Idan kuma wani abu ne na halacci wadda an halatta maka wannan abun, sai ka rantse ba za ka yi wannan abun ba, kuma daga baya sai ya taso kana so ka yi wannan abun. Jama'a mun fahimta? To sai ka yi kafara kafin ka ci gaba da wannan abun, ko kuma bayan ka yi sai ka yi wannan kafara. Jama'a mun fahimta? Rantsuwa ta uku ita ce yaminul gamus. Mutum ya rantse akan tsabar rashin tsoron Allah. A ce ka ga wani, ka ce eh wallahi na gan shi, kuma baka gan shi. Yaminul gamus yana da wahala mutum yana irin wannan rantsuwan tun a duniya kuma bai lalace ba, yana da wahala. Rantsuwa ne da za a yi ko a ci kuɗin wani, ko a cuci wani, ko a danne hakkin wani, ko a yi shi saboda tsabar rashin tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Abin ya bayyana maka, ya bayyana maka, amma sai ka rantse da Allah akan abin da ba haka ba, to ana ce mishi yaminul gamus. Shi wannan rantsuwan ko kafara babu a kansa, shi sai an haɗu ranar alkiyama. Ka san abun ba haka ba ne, ka rantse da Allah akan abu. Jama'a mun fahimta? To wadda take da kafara ita ce al-yaminul munaqida, wani abu da kace ba za ka yi ba ka rantse a kansa, ko ka haramta ma kanka wani abu da Allah ya halatta maka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fa kafaratuhu, to kafarar wannan rantsuwar it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum. Allah ya ce ciyar da miskinai 10 da matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku, abin da bai yi lokal da yawa ba, kuma bai zam yayi tsada da yawa ba, matsakaicin abin da shine kuke ciyar da iyalanku. Allah ya ce sai a ciyar da miskinai 10, auki suwatuhum, ko kuma a tufatar da su, au tahriru raqaba, ko kuma a yanta bawa. Faman lam yajid, Allah ya ce wanda bai samu ɗayan ukun nan ba, fasiyamu salasati ayyam, to yayi azumi na kwana 3. Jama'a mun fahimta? Azumin ana yi ne in ba a samu dama akan ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa guda uku ba. To shine a nan sai Allah madaukakin sarki ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, bi ma'ana shar'a Allahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya shar'anta muku warware wannan rantsuwar da aka yi ta na haramta mariya ko haramta wannan zuman. Wallahu maulakum, Allah shine majibancinku, mataimakinku, majibancin al'amuranku. Wa huwal alimul Hakim, Allah mai ilimi ne, Allah mai hikima ne. Jama'a mun fahimta? Saboda haka abin da aka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama da shi da al'ummar baki ɗaya shine duk wanda ya samu kansa a irin wannan yanayi to yayi kafara, ya warware wannan rantsuwan, ya ci gaba da yin abin da Allah ya halatta mishi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, Allah ya ce yayin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sirranta ma sashin matansa wani zance. Bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na Hafsa abin da ya gaya mata, Ya ce mata, to kuma karki gaya ma wani. Sai ta gaya wa Nana Aisha. Wannan faɗa wa Nana Aisha da ta yi bai yi daɗi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shi ya ɗauka maganar daga shi ne sai ita. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril, sai ya tsinkayar da shi cewa maganar da aka yi fata tsallake inda aka yi. Jama'a, mun fahimta? Saboda a sha kan matsalar. Bayan mala'ika Jibril ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da ya faru, cewa Nana Hafsa ta gaya mana na Aisha abin da ka gaya mata. To sai ya shiga ya same ta, ya ce mata, ke kuwa yaya aka yi maganan da muka yi daga ni sai ke, daga ni sai ke, kuma na ce miki karki gaya ma wani, yaya kika yi? Yaya ma har za ki ce mata kaza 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 kaza? Mun gane? Falamma nabba'at bihi, lokacin da ta faɗi abinda aka gaya mata, wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sirranta ma wani sashi na matansa wani zance, ba shine ya gaya mata cewa ba zai sake shiga ya sha zuma a ɗakin Zainab ba? Falamma nabba'at bihi, to lokacin da ta gaya ma wacce ta gaya wa, ta gaya ma Nana Aisha, wa asharahu Allahu alaihi, Allah ya tsinkayar da shi kan abinda aka faɗa ma Nana Aisha, arrafa ba'dahu, sai ya gaya mata wani sashi, ai kin ce kaza, kin ce kaza, kin ce kaza, wa a'rada an ba'din, sai ya kau da kai daga sashi. Ba a so in za ka yi magana da mutum ya yi ba daidai ba, kar ka yi irin ƙure shi har bangon nan, haka kan taimaka ya ƙi karɓan gaskiya. Ka yi kawai yadda zai gane bai yi daidai ba, zai je ya yi tunani. Ka san wani ya ƙure mutum a cikin mutane ma daɗi yake mishi. To yana daga cikin karamci na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kau da kai. Da dai ya faɗi wani abu, ta tabbatar wannan labarin ba zai taɓa zuwa kunnensa ba, dole sai da dalili. A arada an ba'adin, sai ya kau da kai daga sauran. Ƙalat, sai ta ce, man an ba aka hada na falamma nabba'aha bihi, haka ne ko? Falamma nabba'aha bihi, haka ne? Lokacin da ya gaya mata abinda ya zo mata da shi na labarin da Allah ya tsinkayar da shi, ƙala, sai ta ce mishi, man an ba aka haza, wa ya gaya maka?
Allahu akbar.
E, mata kenan ko? Bari na baku labarin in inana. Wata rana na dawo gida da rana, na yi sallama a gidana, sai na ji ba amsa ba. Na sake sallama, ba amsa ba. Ashe matan gidan duka suna baya ne can wajen kicin. Sai na wuce zan tafi in duba, sai na ji ɗuriyarsu a can kicin ɗin. To sai na dawo abuna, sai na zo na ɗauki taburman majalisi, sai na shimfiɗa a garejin mota na, sai na kwanta. To su kun ga san na dawo ba. Lokacin da aka gama abincin rana, ɗayan sai ta ɗauko abincin ta zo da shi ta zauna, tana sawa a bakinta, sai ta ji yaji ya yi oba. Sai ta kira 'yar uwarta ta ce, wacce yanzu haka kika rambaɗa yaji a cikin abincin nan? Sai ta ce mata, yayi yaji ko? Ta ce, cap, yau da ki sha in ina. Ta ce mata, yau da ki sha in ina. Na ce, oke, wata in inan nawa dama. To sai ni ma sai na matse doctor, na tashi na fita na shigo gida, na zo aka kawo mun abinci na, yayi yaji. Hakan nan matse, ina ci, ina share gumi, ina ci, na gina yi magana.
Ba na son yaji a cikin abinci. Har na gama cin abinci na ban yi magana ba. To sai washe gari kuma sai ta zo za ta latsa ni. Sai ta ce, ai ni fa jiya na yi mamaki. Na ce mata, na mene? Ta ce mun abincin nan yadda ya yaji baka yi wani magana ba. Na ce a bana so na yi in ina ne. Eh, to ai kaga tunda na ce bana so na yi in ina ne, ai ya kamata ta gane. To amma duk da haka sai ta ƙi ta sake, sai ta ce, me kuma in ina? Kaga ai ta harbo. Na ce mata saboda in na ci abinci mai yaji ina in ina, shi yasa ba na so. Sai ta ce mun, amma ka san laɓel haramun ne? Ai ta gano na ji kenan. To mata kenan. Ita ba ta sake rigima da wuri. Sai ta yi tattara ko ina, gashi ka kama tare da handin, amma za ta yi ta ƙoƙarin mutsikewa, ta yi ta mutsikewa. In kuma dama kai ma shan cikin ta kake yi, kaga sai ta sha da kai. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata abin da ta faɗa ma 'yar uwarta, ƙalar sai ta ce mishi, man anba'aka hadha, waye baka wannan labarin? Ƙala sai ya ce mata, nabba'aniyal alimul kabir. Allah mai ilimi wadda ya san komai ciki da bai, ya ce mata shi ya ban labari. Labari ya zo daga tushe kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce,
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه، فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Arama mu kwana a nan. In za mu fassara wannan, za mu wuce, za mu ɗauki lokaci mai yawa, sai mu bari sai gobe in mun zo sai mu ɗora. Allah ya muku albarka, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu dace da alkhairan duniya da lahira. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.